Wannan gidauniya a yanzu magana da ke maka ta tafi shekara 2 kenan tana wannan aikin, wanda duk wani kuɗi da aka kashe da wani waye da waye da waye, duk wannan gidauniya ta ce ta ɗauki nauyi domin ta ga ta ceto ɗaliban jihar Kano daga cikin halin ƙaƙanikayi na ilimin kwamfuta, waɗanda 'yan kudu suka ci gaba suka mai da 'yan arewa kuma baya. Yanzu tsakanin kudu da arewa tamkar Europe ce da Afirka. Ni da hannuna na raba fom ya fi guda 100,000, wanda mu ne ƙungiya ta buga wannan wanda kuɗin ta take badawa domin a taimaki al'ummar jihar Kano. Kuma wannan da adada kake mun samo koyo ne daga wurin jagoran mu, ubanmu, jagoran da Kwankwasiya, Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, shugaban ƙasar gobe insha Allah.
Wannan Bola Tinubu, abin da Buhari ya muku 'yan kudu, ya taimake ku, ya ba ku kayan aiki, ya yi muku ayyuka, mu ma 'yan arewa
ya zamana ana yi tare da shi, yana da hannu a yanda ake tafi da mulkin ƙasa. Amma mu arewa an yanke mu.
Ku rubuta ku ajiye, tenuwa ɗaya zai in ma ya wuce.
Sunana Honorable Sharu Saraki Madugu, Sarakin Kwankwasiya, Chairman Founder na Sharu Sarakin Kwankwasiya Foundation, Free Computer Training and CBT Center, sannan kuma mai neman takarar Chairman Nasarawa Local Government insha Allah. Na'am.
Me yake tafe da kai wannan waje a yanzu?
To, mun zo ne akan irin gudunmawa da kuma aikin al'umma da wannan foundation ɗin namu mai albarka yake yi, saboda mun daɗe ana yin wannan aikin amma ba ma yaɗawa a media sakamakon yanayin aikin foundation ɗin baya ba mu dama fitowa mu zo nan gidan rediyo mai magana. Yau ma Lahadi kawai dai, tunda ba ma yin wasu abubuwa ne, kuma ce dai bari dai mu daure dai mu fito yauwa.
Me da me ita wannan foundation ɗin naku take yi?
Ita wannan foundation ɗin namu ai tana ayyuka da yawa. Farko ta samo asali ne tun daga Port Harcourt, Rivers State. Ni ina ɗaya daga cikin jagorori na Rivers State Port Harcourt, coordinator na Kwankwasiya a jihar Rivers. Ita wannan foundation ɗin namu ta fara aikin alheri ne a Port Harcourt na taimakon 'yan uwa Hausawa, 'yan arewa mazauna can, waɗanda ba su da galihu, waɗanda ake zalunta, ake cuta, especially waɗanda ake kama su a ɗaure su, waɗanda ba su yi komai ba. To wannan foundation ɗin tana iya ƙoƙarinta daga ta fito da su tun daga police station. In abun ya kai kotu, an je bursin, muna zuwa gidan bursin mu kai musu ziyara, sannan mu ba su abinci, especially da azumi muna zuwa mu je mu ba su abinci, kamar yadda a cikin wannan mujallar zan nuna maka. Muna zuwa gidan bursin mu je mu kai musu abinci, abin da ya shafi shinkafa, abin da ya shafi omo, sabulu, kayan sawa da kayan sallah, sannan kuma mu ba su shawarwari akan zaman su a gun. Sannan kuma inda mai ɗan ƙananan laifi wanda bai taka kara ya karya ba mu cire. Kaga wannan mujallar ce kenan. Ka gani ne a nan a tsakiya ga shawarar 'yan agaji abokan aikin mu. Wannan buhun gari ne, wannan gashi dai da dai sauransu dai. A nan ake ba da wannan gudunmawa a nan jihar Rivers, Port Harcourt kenan.
Wai kar wani, kar mai sauraro mai kallo ya ce a nan kamar an ga cewa 'yan agaji ne, kuma yanzu kana maganar abin da ya shafi siyasa, ka kamar da bambanci da wancan abu ne na agaji na community, wannan kuma na abu ne na ƙungiyar siyasa.
Eh, ka san in aka ce maka a kudu, ka je ka zauna a kudu, duk wani Bahaushe a can ɗan uwan Bahaushe ne. Duk abin da ya shafi taimakon al'umma, in dai Hausawa 'yan uwa za a yi, to ba ruwan wai wannan ɗan wannan jam'iyya ne ko wannan jam'iyya ne. In dai abu na taimako ne, especially mun Kwankwasiya a can ta fi ƙarfi, muna ɗunguma ne muna zuwa. In ka kula za ka ga tafiyar a wannan hoton da ban nuna ma ba, wannan shi shugaba ne na gidan bursu ɗin kenan. Wannan kuma abokanan tafiya ta ne, ni kuma nan ga ni nan. Gashi nan a rubuce, ka ga Port Harcourt Visiting. Ka gani.
Duba da magana kake a baya, yanzu a jihar Kano, ita wannan foundation taku me take yi kuma me ta yi?
Na'am. To gaskiya foundation ɗin namu a jihar Kano ta ƙirƙiri wurin karantar da ɗalibai ilimin kwamfuta kyauta, wanda ta kama wuri a nan Airport Road, ga shi nan a cikin hoto nan 84 Airport Road opposite ɗan Marna, wuri wanda yake ɗaukar mutum 1,560, wanda ta sa kayan aiki take koyar da ɗalibai ilimin kwamfuta kyauta. Ga shi nan a jikin wannan, ga inda ɗalibai suke karatunsu, suna karatun kwamfuta kyauta. Kuma alhamdulillah wannan gidauniya a yanzu magana da ke maka ta tafi shekara 2 kenan tana wannan aikin, wanda duk wani kuɗi da aka kashe da wani waye da waye da waye, duk wannan gidauniya ta ce ta ɗauki nauyi domin ta ga ta ceto ɗaliban jihar Kano daga cikin halin ƙaƙanikayi na.
Na ilimin kwamfuta waɗanda 'yan kudu suka ci gaba suka mai da 'yan arewa kuma baya. Yanzu tsakanin kudu da arewa tamkar Europe ce da Afirka.
Akalla wai misali ɗalibai nawa ita wannan tawaga, wannan ɗin foundation ɗin naku ta yayi?
A yanzu ta yaye ɗalibai sama da mutum 30,000 a maganar da ake gaya ma yanzu.
A faɗin wayanne jihohi?
A faɗin wannan jiha Kano kawai. Yanzu haka ma ba iya nan Airport ba, a yanzu haka muna da sabon bridge wanda muka buɗe shi a nan Rijiyar Lemo, wanda yanzu haka wata 2 kenan da fara karatun. A watan gobe za a yaye su, kuma insha Allah kuna ɗaya daga cikin waɗanda za mu gayyata ku je a yi wannan bikin yayewa.
Yaya tsarin shiga wannan karatu yake?
To shi tsarin wannan shiga, ka taɓa mu inda yake mun ƙaiƙayi. Tsarin shiga wannan karatun shi kyauta ake yi, kamar yadda zaka gani a nan. Nan ni ne tare da shauran 'yan ƙungiya, zaka ga mun je makarantu makarantu. Ina ji a shekara ɗaya mun je makarantu a jihar Kano sun fi guda 3,500, makarantun secondary da na primary, boko and Arabic, wanda high school of health, irin makarantar gaba da secondary, duk mun je mun ba su fama-famai. Ni da hannuna na raba fam ya fi guda 100,000, wanda mu ne ƙungiya ta buga wannan wanda kuɗin ta take badawa domin a taimaki al'ummar jihar Kano. Kuma wannan da adada kake mun samo koyo ne daga wurin jagoran mu, ubanmu, jagoran ɗariƙar Kwankwasiya, Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, shugaban ƙasar gobe insha Allah. Nan makarantu ne wanda muke bi muke ba da fam, kuma fam kyauta ne. Kuma in mutum ya shiga zai yi wata 3 a yaye shi a bai certificate. Ana fara karatu ne kamar saran Saturday and Sunday, Thursday and Friday. Ana fara karatu from 8 to 10, 10 to 12, 12 to 2, 2 to 4 and 4 to 6, kuma batch by batch ake yin wannan karatun.
Ma'ana tun daga farko dai har mutum ya gama babu ko sisin kwabo da ake nema a hannunsa?
Ai farko na faɗa maka foundation ne, ita gidauniya ce ta taimakon al'umma.
Da wani saƙo za ka ƙarƙare?
To ai saƙon da zan ƙanƙare shine wannan saƙon za mu tura shi zuwa ga mai girma gwamnan jihar Kano, Injiniya da Abba Kabir Yusuf, akan wannan foundation ɗin ta daɗe da rubuta mai takarda domin a zo a yaye waɗannan ɗaliban da suka yi wannan karatu. Yau tun watan March aka rubuta takarda aka kai mai, kuma ya rubuta kuma ya sa hannu, yana buƙatan ma ni mai wannan foundation ɗin yana son gani na. To Allah subhanahu wata'ala bai sa an gan mu ba sakamakon rigingimu da aka dinga shiga na kotun nan da waye-waye da shauransu, wanda ita kanta wannan gidauniya da aka shiga shari'an nan bata tsaya nan ba, ta ba da gudunmawa. Kaga nan buhun shinkafa ne aka raba kusan guda 300 lokacin zaɓe. Nan kuma littattafai ne wanda aka buga dubunnan littattafai sama da littafi guda 10,000 wanda ta ba da domin nasarar mai girma gwamna a kotu. Sannan kuma uwa uba, wannan gidauniya ta zauna zaman saukar Alkur'ani mai girma, wanda aka sauke Kur'ani shi da aka sauke ɗaya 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 Kur'ani shi da aka sauke Kur'ani so 350 aka sauke Kur'ani a wannan gidauniya. Nan za ga alarammomi ne, nan kuma zuwan mai girma kwamishina ne for higher education, Dr. Yusuf Kofar Mata. Nan kuma lokacin addu'a na zaman shari'a, ga mai girma Sunusi Siraj Kwankwaso, mai bawa mai girma gwamna shawara akan harkar siyasa.